Masu kallon da sauraron mu, barkamu da arzikin sake saduwa a wannan lokaci da muke gabatar da darussa masu muhimmanci domin ainihin masu koyo su sami inganci akan ɓangaren harkar iliminsu. A musamman a wannan tasha mai albarka namu na Arewa Samuran Lesson Kauru, a aji na huɗu, a aji na uku, darasi na huɗu. Kuma a yau, a kullum sunana Ashiru Umaru, zan ci gaba da ainihin gabatar da muku da wannan ainihin darussa masu albarka. Kamar yadda kuka gani, muna aji na uku, wato ajin da ake koyar da how to speak in English language in a simple way, class 3, lesson 4. Kamar yadda muka tsaya a wancan darasi, mun tsaya a preposition and conjunctions. Yau za mu ci gaba. In ba a manta ba, mun fara da koyar da mai koyo ya fahimci wasu wayannan abubuwa domin suna bullo a yadda yake ƙoƙarin gina magana Turanci, kamar su in a cikin, on a kan, at a wuri, of yana nuna wani abu daga cikin wani abu ko wani ɓangare. Idan masu sauraro ko masu bibiyan mu ba su manta ba, duk na yi bayanin su dalla-dalla. To a yanzu zan ci gaba da su wayannan preposition and conjunctions. Daga nan bayan mun gama na taɓa wasu daga ciki, daga nan za mu shiga ainihin present continuous tense, tsarin magana da Turanci na farko, domin mu tunkari abin da ya ƙunsa. To yanzu zan Prepositions and conjunctions. Bari mu ci gaba. Na farko muna da with, yana nufin tare da. Mai koyo zai so yayin da yake magana zai ce tare da, to shine with. Sai na gaba muna da without, yana nufin ba tare da. Sai in front of shine a gaban. At back of yana nufin a bayan. Sai about yana nufin game da. Sai na gaba, under, ƙarƙashin, ƙarƙashi. Sai near to, kusa, ko ka ce kusa da. Tsaya. Sai for yana nufin domin. Kamar yadda mai sauraro ko mai koyo ke gani, preposition and conjunction, kamar yadda muka ci gaba, yayin da ka zo magana, waɗannan dole sukan fito a tsarin magana da Turanci ko a Hausar ne ma. So da haka idan ka zo har in baka san su ba, to tabbas za ka ji gina magana Turancin naka ka samu matsala. Misali, with tare da, without ba tare da, in front of a gaban, at back of a bayan. Kamar yadda na muku bayani, of ɗin nan a wancan darasi yana nuna wani abu daga cikin wani abu ko wani ɓangare. To kun ga in front of kamar a ce a gaban gidanmu. In front of, gaban wani ɓangare ne na gidanmu. Tunda dama an ce ainihin shi of ɗin yana nuna wani abu daga cikin wani abu ne ko wani ɓangare. To idan aka ce in front of our house, a gaban gidanmu, At the back of our house, a bayan gidanmu. To kun ga yanayin da aikinsu yake. Da zarar of ɗin nan bai shigo ba, za ka ji turancin naka ba ta haɗu ba. About, game da. Under, ƙarƙashi. Near to, kusa da. For, domin. To wannan su ne kaɗan daga cikin prepositions ɗin da and conjunctions ɗin da yau nake ƙoƙarin fahimtar da mai koyo ya gane su da kyau. Yanzu za mu wuce mu je wajen da game da, wato about. Kamar misali an zo ana magana game da wani abu, ko game da makaranta ne, ko game da wani maganan wani aure ne, to shine wannan yakan iya zuwa about a harkar ainihin turanci ɗin, kamar yadda kuka ji da Hausa. Ina fata masu koyo sun gane wannan ainihin preposition and conjunctions ɗin nan. Kuma kada mai sauraro ya manta, a kullum yanzu muna kammala bayani akan su waɗannan prepositions. Idan masu sauraro ba su manta ba, suna bibiyan mu, sun san na yi bayani akan pronouns da waɗannan preposition ɗin. Su dole mai koyo ya san su, ya haddace su, domin da su ne za mu yi ƙoƙari mu haɗa mu gina magana da turanci. To yanzu mun zo wurin, mun zo yanzu yau za mu fara da tsarin magana na turanci na farko, wato present continuous tense. A tenses na farko shine present continuous tense. Present continuous tense simply describes actions that are taking place or happening now. Kamar yadda mai sauraro yake gani, present continuous tense simply describes actions that are taking place or happening now. Ma'ana, shi present continuous tense tsarin magana ne mai nuna abin da yake faruwa a yanzu. Idan kun lura da kyau, a yanzu gashi ina koyar da ku, a yanzu kuna saurare na, a yanzu ga wani can yana kaza, yana wata tana girki, wata na abin nan. To abin da ke faruwa a yanzu shine ake kira present continuous. Shi yake bayani a present continuous tense, yana bayani akan abin da ke faruwa a yanzu. Ya ƙunshi amfani da is and are. Shi wannan is and are, wato is da are ɗin nan, su ne manyan ƙa'idojin shi wannan present continuous ɗin. Sai kuma gerund. Abin da ake kira gerund shine ing. Ing ɗin nan shine gerund. A yayin da aka zo ko ake nuna cewa wani aiki na faruwa a yanzu, to kalma mai nuna aiki ɗin, wato verb, dole a sa mata ing bayan an amfani da irin waɗannan ƙa'idojin da turancin ya bayar. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗauko wannan is ɗin don mu yi bayani a kan shi, don mu ɗora a kan misalai da suka shafe shi, domin mai koyo ya gane su da kyau. Ɗauko is, tunda da is da are kowa yana kallo gidansu ɗaya, suna ƙarƙashin tsarin magana da turanci mai nuna present continuous, wato mai nuna abin da ake aikatawa a yanzu. To yanzu za mu ɗauko is domin mu yi bayani a kan shi dalla-dalla don mai koyo ya gane. Is yana nuna ana magana ne akan mutum ɗaya, mutum ɗaya ko abu ɗaya.
Cikin magana, duk lokacin da kaga is, to in ka duba da kyau a turancin za ka ga yana magana ne akan mutum ɗaya ko abu ɗaya, kuma yana nuna ana kan aikata wani aiki a yanzu, tunda yana ɓangaren present continuous tense ne. Kalma mai nuna aiki ɗin dole a sa mata wannan gerund da nake magana, ing, a ƙarshenta a yayin da kake ainihin gina magana ɗin. Misali, yanzu bari ba mai koyo wani hikima. Example, idan kana so ka fahimci abin da kyau shine, yayin da ka zo gina magana a turanci, dole ne ka rinka kulawa da shi is ɗin nan, abin da kake so ka yi magana akan shi, shin abu ɗaya ne ko mutum ɗaya? To dole ka kula kuma verb ɗin ka ƙara mata ing kamar yadda nake ƙara bayani. Example, idan mai koyon zo turanci yana so ya ce yana, to shine gashi nan a turance, yana shine he is. Idan yana so ya ce tana, zai ce she is. Daga nan sai ƙarshen magana. Idan yana so ya ce ina, shi kuma ba a mashi amfani da I, ba a mashi amfani da is, sai dai am. Shine na ɗin nashi, I am. Yana, he is. Tana, she is. Ina, I am. Idan abin da ba shi da rai ko dabba yana wani abu, ko dabba na yin wani abu, kamar misali muna magana akan akuya tana cin wani abu, to sai dai bayani ya kai komo, an zo ana so a ce tana, sai dai a ce it is, tana. Ko dabban mai namiji ne, yana. Idan wani abu ne kake magana a kan shi yana wani wuri, kamar misali ka ce ina kuɗin nan, sai ce maka yana aljihuna, kaga shi ma nan zai zama it is, shi ma yana, abin da ba shi da rai kenan. Saboda haka mai koyo ya kamata ya kalle su da kyau. Yana, yayin da mun zo gina magana turanci yanzu, shine yana, he is; tana, she is; ina, I am. I, kamar yadda na faɗa, ba a mashi amfani da is, sai dai am. Na ɗin shi ɗin shine ɗin dai wannan ainihin wannan is ɗin. Wannan is ɗin shine ainihin na ɗin idan ka kalla da kyau. To saboda haka yanzu za mu shiga inda za mu fara sanya su a cikin example, a cikin magana, a ga yadda ake gina turanci a tsari na present continuous tense.
Kai.
Bari mu fara example ta hanyar gina magana da turanci kai tsaye. Bari rubuta na Hausa. Misali, a ce yana cin abinci tare da cokali a ƙofar ko a gaban gidansu. Gaban gidansu. Yanzu. Cin abinci tare da cokali a gaban gidansu yanzu. A fassare sai mu ce he is shine yana, sai ci ɗin shine eat. Dole mu sa mata gerund, wato yana cin abinci, food, tare da cokali, with spoon. A ina aka ce a gaban gidansu? Zai zama in, dama mun san a gaban shine in front of their house. In front of their house In front of their house now. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga duk abubuwan da muka na koya mishi a baya, gashi sun fara bullowa a cikin maganar. Na farko, he pronoun as subject of a sentence. Sai is din da yake nuna na din, wato helping verb. He is eating food with spoon in front of their house. Yana cin abinci tare da cokali a gaban gidansu yanzu. So da haka mai koyo zai ga duk abubuwan da na faɗa a baya cewa inda ka haddace su, zaka da su za a yi amfani wurin gina magana Turanci cikin sauƙi. Sai misali na gaba. Tana wanke kwanoninta a bayan ɗakinta yanzu. Tana wanke kwanoninta a bayan ɗakinta yanzu. Idan mai koyo ya duba da kyau, zai ga object, subject of a sentence ɗin shine ita, tana. Ita subject, a subject of a sentence shine she. Tana wanke kwanoninta a bayan ɗakinta yanzu. Idan mai koyo kalla da kyau, in har ya haddace abubuwan da muka yi a baya, to da kanshi na san zai gina wannan magana da Turanci, a wannan magana Hausa nan ya mai da shi Turanci. To misali a fassare, tana shine she is. Kar a manta, na ɗin nan dai wannan shine wannan is ɗin, don ya nuna cewa ana kan aikatawa a yanzu. She is washing kwanoninta. Nan fassara ne na kai tsaye za a yi, ba za a fara fassara kwanonin ne sai a fassara nata ba, a'a, sai a fara sa kalman nata ɗin, daga nan sai kwanonin. Kada a ce plate her, sai dai her plates. She is washing her plates at the back of her room now. Tana wanke kwanoninta a bayan ɗakinta yanzu. Kun gani, kamar yadda na riga na faɗa, she is tana, washing an sa mata ing gerund, her plates kwanoninta, at the back of her room now, a yanzu. Sai misali na gaba. Ina tafiya makarantarmu, ina tafiya makarantarmu tare da jakan makarantana, tare da jakan makarantana yanzu. Ina tafiya makarantarmu tare da jakan makarantana yanzu. Shi ne zai zama I am going, go ɗin sai a sa mata ing sai ta zama going. I am going to our school, tunda aka ce makarantarmu, our school with my school bag now. Ina tafiya makarantarmu tare da jakan makarantana yanzu.
I am going to our school with my school bag now. Ina tafiya makarantarmu tare da jakan makaranta na yanzu. Bari mu share wurin domin allon bai kai wurin bai kai ba, sai in ƙarasa ainihin wannan darasin a wurin domin mai koyo ya ci gaba da ganin examples, wato misalai da suka shafi ainihin gina magana a tsari na present continuous tense, ma'ana tsarin magana Turanci mai nuna abin da ake aikatawa a yanzu. Kuma example ɗin da muke yi a wannan tsari na present continuous tense shine za mu kowa ɓangaren dabba da kuma abin da ba shi da rai. Misali, aka ce akuya, muna magana akan akuya tana cin ciyawa a bayan ajinmu yanzu. To, bayan bayani ya kai bayani, dama daga kalma akuya ɗin in aka faɗe shi a farko, idan bayani ya zo akan akuya ɗin, dole mu yi amfani da kalma mai wakiltanta, wato it. Sai dai mu ce tana cin, ko a Hausancin ne ma za mu ce tana, ba sai mun sake faɗan akuya ɗin ba a yayin da muke bayani, tunda dama amfanin wakilin sunan kenan. Sai mu ce tana cin ciyawa a bayan ajinmu yanzu. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga ba dai wanda zai ci ciyawa sai dabba, mutum dai ba zai ci ciyawa ba. To shine aka yi bayani akan tana cin ciyawa a bayan ajinmu yanzu, wato dabba kenan ko akuya misali. To fassara shine ba zai yi amfani mu zo za mu yi fassara shi da Turanci mu ce "She is eating grass" ba. Mun yi haka mun yi kuskure. Sai dai a ce it is, tana, eating grass at the back of our class, at the back of our class now. Mai koyo kalla da kyau, a yanzu da misali zaka je a bayan ajin namu, zaka ga akuyan tana cin ciyawa a bayan ajin namu. To shi yasa aka ce now. It is eating grass at the back of our class now. Ita dabban kenan. Sai misali magana ya zo, muna magana akan ina neman biro ne ko kuɗi ne, sai na tambayi wani, sai ya ce ai ya gani, sai ce ina yake? Yana cikin ajihuna. To kalmar yana cikin ajihuna, shi wannan abun da ake magana marere, misali a Hausance gashi ma, yana cikin ajihuna, yana cikin ajihu na, yana nuna a yanzu kenan. To shine a fassara zai zama it is in my pocket. Mai koyo kalla da kyau, dama mai a cikin a preposition and conjunctions, cikin dama yana nufin in. Ai ba ma gama na samu, bari gyara cikin ɗin nan. Yana cikin ajihuna, it is in my pocket. Idan abin da ba shi da rai ko dabba kenan a yayin da ake ƙoƙarin gina magana Turanci da kalma da ke wakiltar shi a cikin magana na tsarin present continuous tense kamar yadda na yi bayani. To a nan example ɗin nan zai tsaya. Kafin darasi na gaba dole ɗan maimaita bayani akan present continuous kaɗan domin mai koyo ya ƙara warwarewa, ya ƙara fahimta sosai a kai. Present continuous tense, in ba a manta ba, na bayani ce simply describes actions that are taking place or happening now. Present continuous tense tsarin magana Turanci mai nuna abin da ake aikatawa a yanzu.
Ya ƙunshi amfani da ƙa'idoji na is and are, is da are, da kuma gerund, wato ing, wanda za a sa a kalma mai nuna a ƙarshen kalma mai nuna aiki don ya nuna cewa action ɗin, wato kalma mai nuna aiki ɗin ko aikin da ake yi a yanzu yana kan faruwa. To shine ake magana akan present continuous tense. Kuma ga misalai duk na bayar, ga ƙarashin shi kamar yadda mai koyo ya gani. Da fatan kowa ya fahimci inda muka dosa wurin ƙoƙarin gina magana Turanci ta hanyar amfani da harshen mu na Hausa, wato ma'ana harshen uwa, domin mu ga cewa ainihin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kada mai sauraro ya manta a kullum a mana subscribe, a danna mana alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun darussa a tashar mu mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.